A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya gwada mana wannan rana ta farin ciki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad. Kuma watan Rabi'ul Awwal, ranar da aka haife manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, wannan rana mu alhamdulillahi za mu ce mai girma Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, zababben gwamna wanda halittacce wanda al'ummar jihar Zamfara suka zaɓa. Babban abun jin daɗin mu, kotu yau ta yi mana adalci, ta tabbatar da ƙara ƙaimi da mai girma gwamna ya tashi tsaye da ya ma al'ummar jihar Zamfara aiki. Kuma niyyar shi ce aiki ga mai yinka, kuma ka ba da aiki kuma ka taimaka da aiki. Yanzu ma zaman da aka yi yana zaka kansil na kwamishinoni, saboda wannan shari'a ba ta hana shi abin da zai yi ba. Hankalin shi yana nan kan al'ummar jihar Zamfara. Ana nan ana tattaunawa, ba su ma fito ba, balantana mu ji me ke ciki wanda za mu ƙara yaɗa muku kafofin yaɗa labarai don ku tabbatar. Wannan nasara dai mun yi ta tun ga zaɓe. Babu da gwamnatin ƙaramar hukuma, babu da ta jiha, babu da ta tarayya. Buhari shine shugaban ƙasa, Matawalle shine gwamna, tare da gwamnoni guda uku waɗanda suka akwai masu takwas guda biyu, akwai mai shekara 4. Da shi mai girma gwamna Matawalle, Allah ya gwada aya zuwa gare su. Babban abin da nake mamaki ga shi mai girma Matawallen Maradun, ni na san wannan taɓi da yawa Ubangiji, Allah ba zai bar shi ba. Ko da yaushe shi ya ce shi zai yi tsakanin shi da Allah, amma akwai wani abin da ya gurɓata zuciyar shi. Wannan shine judgment da an kai yau, ya tabbatar ma an ƙare da shi game da mulki a jihar Zamfara, sai dai haƙura nan gaba. Ba komai ba ne kuma ya gyara da Allah.
Magoya bayan jam'iyyar APC har yanzu suna ganin akwai sauran rina a kaba, don akwai batun zuwa kotun ɗaukar ƙara da ma kotun ƙoli.
To alhamdulillahi, tun mai girma Dauda Lawal ya shiga takara har ya shigo takara, NG8 su suka ɗauki kujera suka ruguza kansu suka ba Matawallen Maradun. Matawallen Maradun ya riƙa yana bisa mulki, ya ce jam'iyyar PDP ba ta mishi komi ba, ya koma APC. Wannan komawa tashi cewa PDP ba za ta ci zaɓe ba. Kuma ya ce in ya ci amana al'ummar jihar Zamfara ko kuma ya ci amana 'yan PDP, kada Allah shi ba shi abin da yake so. To wannan duk istiraji ne Allah ke mishi. In yana haƙura da abin da Allah ya mishi yanzu, an mishi minista. Allah ya mishi ne talala don ya ga zai koma gare shi kuma zai koma ya biɗi abin da Allah ba zai ba shi ba. Wannan shari'a ba su da hurumin da za su kai ƙara, amma mai rai ba ta hana shi in ya ce yana da ƙara, an yi kotunan nan don su bi haƙƙi. Kuma an bi haƙƙi abin da suke ƙara. Maradun akwai 'yan majalisa guda biyu, akwai kuma takarar gwamna. Duk lokaci guda aka jefa ƙuri'a. Ƙuri'ar da aka Maradun gaba ɗaya ƙuri'a 95,000. Sun ce sun ci zaɓe ƙuri'a 95,000, kuma sun ba PDP ƙuri'a 6,000. In ka haɗa duk kowa ya jefa ƙuri'a har an samu over, ta koma 104 kenan. To wannan ƙuri'a 104 kuma suka ga a'a, wai su suka ci ƙuri'a dubu casa'in da wani abu. Da wanda ya mutu da wanda bai ba, duk wanda ya ƙuri'a Maradun, wato ya jefa mutuwa. To ni ban san wani girma da an gare shi ba. In ka je Maradun sai ka yi kuka da halin ƙaramar hukumar Maradun, halin da take ciki da lokacin da ya mulki shekara 4. To wannan abu, ɗan majalisa guda biyu, jam'iyyar PDP ta ci guda. Muna da ƙuri'a dubu goma sha Zuwa 14, su kuma suna da ƙuri'a 24,000. Mu muka ci 'yan majalisa ga zaɓen gwamna. To, ga zaɓen gwamna mun samu ƙuri'a 12,000 har zuwa sama da haka nan. Wai maholki nasu da rashin yarda da Allah da ya ɗaukar ƙaddara, suka ɗauki cewa wai ƙuri'ar da an gare su za ta sa ta goge duk ƙuri'o'in da muka samu. Mai girma gwamna yana da ratar ƙuri'o'i da aka tattara duk jihar Zamfara local government 14. Muna da rata da Matawalle wajen 70,000 kaɗan an ba. To, sai suka ce bari su bankaɗo wannan ta inda dalili shi yasa aka fara hukunci da yau su san Allah ke yi. Inda suka dogara ba wata dogara ba ce, mu ga Allah muka dogara, muka ci zaɓe, kuma yau kotu ta tabbatar da cewa hakika ne muka ci. Sun shigar da ƙara ba bisa ƙa'ida ba, sun shigar da ƙara ba lokacin ta ba. Don haka cewa mu ba mu muka ci ba, to yau kotu ta ƙara tabbatar musu. Ko da Allah su koma ga Allah, tunda sun saki Allah. Suna da deputy governors guda wajen uku, suna da 'yan takarkari, suna da sanatoci, suna da ciyamomi na government, suna da kowa. Allah ya anshi mulki hannunsa ya ba wanda yake so. To, duka haka ba su ɗauki kaddara ce ta Allah ba. Shi Dauda ga Allah ya dogara, ba da wata kuma dogara. Kira na ga al'ummar jihar Zamfara, a kwantar da hankali, wannan ba Allah akwai ƙudurora na alheri a zuciyar shi ga al'ummar jihar Zamfara. Don haka shi yasa duk inda ya shiga zai yi nasara. Kana iya tunawa ya shiga jam'iyyar PDP, ya zo ya yi firamare, kotu ta soke cewa ba a yi daidai ba, aka sake yin firamare ya sake ci. Kotun Gusau Federal High Court ta ce ai gaba ɗaya ma baya cike, baya takara. Aka je kotun appeal ya nasara, aka je Supreme Court ya nasara. To tun sannan da za su gane Allah shi ne mai yi. Wannan ba Allah da kuka tattarewa da taron dangin Dauda kuka yi mai. Rundunar ku gaba ɗaya rundunar Allah ta kawo shi, ta kawo, ta kawo. Da haka wannan abu aka zo. To, yanzu an zo wannan kotu ta tribunal ta sauraron koken zaɓe na gwamna, yau ta ƙara tabbatarwa. To, mutanen nan kira na gare su su san Allah kai. Allah shi ya yi Dauda. Lokacin da Allah ya yi wa Dauda ya mulki a jihar Zamfara sai ya yi bayan su wani kin Allah. Inda yanzu ne da yanzu ba mu wannan gida, da yanzu ba shi a gona. To amma da Allah ya yi shi, Allah ya nuna musu shi ke yi, kuma shi adda mulki, kuma yana ansan mulki ga wani ya ansa ya ba wanda ya so. Kuma in sun san akwai ayoyi na Alƙur'ani, ana hitar da mai rai cikin matacce, ana hitar da matacce cikin mai rai. Don haka wannan wata aya ce a jihar Zamfara, a Najeriya kakaf jihohi 28 da aka yi zaɓen gwamna, babu inda an kai sa ido da kowa da kowa su zo su sa ido su ga ya za a yi zaɓen jihar Zamfara. Shi dai koyo shi inda ya zai kirari shi ga Allah ya dogara, shi mai girma gwamna. To Allah nan kuma ya zan dogara, ya dogara gare shi. Shi ya zan gamji, gamji inuwa Ubangiji wanda ya mai yake ba shi wannan nasara.
Wani tasiri wannan hukunci na yau zai yi ga faɗi tashin da kawo yanzu yake yi na cika alƙawuran da yawa?
To alhamdulillahi, ba mu san ƙudurorin da suka shirya irin yau rana ta yau a yi hukunci. Ga nasu rudu a ɗauki zaɓe a ba su. Tunda dama shi Matawalle kotu ya saba ansa. Ko da muka taho PDP an ka ce mun ci zaɓe, ba mu muka ci zaɓe ba. Ƙuri'a ta ANPP, APC suka yi faɗa cikinsu. Allah ya kawo faɗa tsakaninsu. Suka kai ƙara su ƙara. Aka ce ƙuri'un da APC ta samu ƙuri'a 500,000 da wani abu. Aka ƙone ta. Aka ce kuma aka ɗauki mai ƙuri'a 180,000. Aka ce ga kyauta Allah kare. Da ya kasa riƙe kyautar Allah shi ne ya zalunci 'ya'yan jam'iyya. To ya wannan zalunci da ɗore. Allah ma shi da kai ne ya ce ya haramta maka kai ne zalunci. To barantana kai bawa. Zaluncin nan da ya yi ya anshi mulki cikin sauƙi shi ne ya sake sheƙa kotu. Tunda kotu ya saba ya tursa shi kotu ta bashi mulki. Amma ya kasa cin zaɓe. Ya kasa kawo wani ci gaba a jihar Zamfara.
Ya ce ba shi ya kotu ba, uwar jam'iyya ta.
To in bai ce kotu ba ya ce bai yi, akwai wanda ya isa?
Wata jam'iyya aka ce wa tana ƙara, yanzu wata jam'iyya aka ce an kawo ba Dauda Lawal ya kada Matawalle ba kotu. Kaga wannan magana ce rashin sanin Allah. Mu mun dogara ga Allah. Ko mulki shekara 4 Allah ya ba Dauda ya tsaya ya muna aiki. Mu abin guri ne. Ba mu wani harin cewa muna harin wata shekara ta huɗu gaba. Bari Allah shi ba mu ikon mu ƙara wannan. Mu ga mun ƙare da mutane lahiya, mun musu abin da suke so. Kuma mai girma gwamna da yadda Allah zai yi. Tahiya sannu sannu kwana nesa. Shi a Dauda. Taken shi kenan. Sannu sannu kwana nesa. Da haka an ce mai haƙuri yakan dafa dutse. An ce bai da kowa, bai da structure, bai da shi, bai san jam'iyya ba, bai da wani experience. Amma an mance mutum na yana photostar nan, yana photostar, yau Allah ya mana ya zama gwamnan jihar Zamfara har shekara 8. Shi ma yana cikin jayayyar nan. Wannan girma ne Allah ya bashi ya watsa da shi. Shi ma sakin Allah shi ya kawo duk inda ya sa gaba. Ba baki ne mashi ba, shi kai ne saboda izgili da su nuna wani gadara. Ubangiji ya mai ni'ima ya ki gode. Shi ne Abdulaziz Yari. Haka babban mai gidansu. Duk matsalar da jihar Zamfara ta shiga ta siyasa, da yadda aka raba kawunan mutane da cin mutuncin mutane, mai gidansu shi ya hassada, shi ne Yarima. Wannan tahiya tun 1999 jam'iyyar PDP tana da ƙarfi a jihar Zamfara. Sai da muka ci ƙananan hukumomi guda tara lokacin kantoman soja. Aka ƙwace mana local government guda biyu. Muka zo zaɓe kuma aka ƙwace ƙuri'a ma aka ba Yarima Bakura. Muka yadda da kaddara, mu muka ci zaɓe aka ba shi. Haka mai girma Mamuda ya bar jam'iyyar ANPP ya dawo PDP. Yana local government 10 cikin 14 sun ka zo aka ce sun kada shi. To iri ne ne suka so su aro da zaɓen da an kai na shehi na rubuta, shi ne suka yi amfani su rubuta Maradun su ce sun kada mai girma. To sai Allah ya hana musu. Saboda nan zaɓe fa an ka yi kashe mai gaban ƙwarya sosai. An yi turmuza hanci, an yi hanya duk hanyar da za a hana Dauda. To amma tun da yana tare da Allah, Allah ya kai shi. To kaga wannan babban nasara ce. Da haka ko su koma ma Allah a matsayin su musulmi, su tuba da irin kaba'irori da suka yi ma Ubangiji da tsawon da nuna girma da nuna cewa suna haɗa tsawonsu da Ubangiji. To da shi ya rushe tahiyarsu. Kuma har gobe muna ga Allah, ga Allah muka dogara. Dauda Lawal, sarki gwamna na jihar Zamfara, Allah shi ƙara mashi ƙarfin gwiwar da zai riƙe jama'a. Wannan harkoki duk da ya tunkara, Allah ba shi nasara. Amma ba su da nasara akan Dauda Lawal, don ba da shi suke jayayya ba. Da Ubangiji da ya halicci Dauda ya halicce su. Wannan shi a babban kuskure, jayayya da Ubangiji. Wallahi kowa ka jayayya da Ubangiji bai kai labari. Don haka mu mun dogara ga Allah, Allah shi ne makomanmu. Kuma Dauda shi ga Allah ya dogara, bai dogara ga wasu waɗannan duk manyan rigunan nan suna nan sun yi jayayya da Dauda, Allah ya game su guda ya kulle su ga leda, ya wurgar da su, ya ba da wanda ɗan mutum guda wanda bai da kowa sai Allah.
Na ƙarshe, wani kira gare ka ga magoya bayan jam'iyyar PDP da masu yi ma shi mai girma gwamna fata alkhairi na su yi farin ciki da wannan ba tare da an saɓa ma ƙa'ida ba?
To alhamdulillah, mu dai mu tun shekaran jiya muna ba mu magoya bayan mu haƙuri. Su sun tanadi su zo su yi ta bugun mutane irin yau inda an ce su, amma wai iyazu billahi. Allah yana ganin niyyar mutane. Shi yasa Allah ya ga kyakkyawan niyya ga mai girma Dauda Lawal. Shi Allah ya sa ya bashi. Ka je wani abu a cikin garin Gusau ana yi. Mu a daidai mu hito mai munna. Amma mun ce munna kowa ya yi ta cikin rai ne.
Wai ko da ta ɓangaren rubutu ne ga kafafen
Duk maganar rubutu kana hana ɗan Facebook ya rubutu tunda ba kai ka sa shi ba. Wani ma sai dai ya rubuta ka gani. Kaga wannan lalura shi ce. Amma ni kaga na yi rubutu in ba da hurumin gwamnati ba da hurumin yadda Allah ba ni. Da wannan hirar ma idan ban isa in yi ta ba zan yi ba. Don haka duk wanda za a ga yana cewa kace kace, wallahi bai yarda da Allah ba. Kuma duk wanda bai yarda da Allah ba, ƙarshen ruwa kwari. Don haka duk abin da za su yi, su yi, Allah shi ne gabanmu, mu shi muka dogara gare shi, ba mu da makoma. Kira na ga mutanen jihar Zamfara, a kwantar da hankali, kada a yi fitina. Mai gaskiya yana tare da Allah, kuma ba mai iya tura gaskiya.
Maƙaryata ne suka taru. Dama ba su da wata sana'a sai wannan siyasa, ita ce shagonsu. Mai girma gwamna ɗan kasuwa, mai girma gwamna accountant ne. Gidansu ya gaji sana'a. Duk wanda ka ji can da ko yana sayan goro ko yana saida auduga ko yana gurza auduga, to suna daga cikin masu arziki a arewa. Da haka ya gaji sana'a, ya gaji boko, ya gaji abin. Mu nan ne sanda uwayenmu suna tare da shi mai girma gwamnan baban shi, ana ce mai Malam Wushishi, baba na Alhaji Ahmadu mai arziki, katanga guda suke haka. Shi yana tashi sabga ta sana'a, kakan shi Dauda Lawal. Ni kuma babana yana sana'a goro. Zauren zaure guda suka ci abinci, zauren Wushishi, Malam Wushishi, Allah ji kanshi. Shi ya haihi Lawal Dare, Lawal Dare ya haihi Dauda. Kaga gida ya albarka. Mai arziki ya haihi Faruku, kuma ga ni kuma ina da. Amma a zo a ce wai ana son sai an ji tarihin Dauda. Tarihin Dauda gaba da baya. In kana bugu gaba kai Bahillace ne, shi ma ya bugo Bahillace ne wani wuri. In kan buga bugu Bahaushe ne, ya bugo Hausa wani wuri. To da haka ɗan da ya hito cikin irin tsatson gidan Malam Wushishi. Malam Wushishi ya haifi Malam Alhaji Lawal Dare. Su Lawal Dare su ne manyan 'yan boko a nan ƙasar Zamfara ma gaba ɗaya guda. Su ne manyan 'yan boko. Sai da yin aikin banki shi ma. Shi yasa kaga gado ne ya yi. Baban shi ya ba aiki, yana aiki a masaka, kuma daga banki ya dawo masaka ya ci gaba da kasuwanci. Mai girma Lawal Dare, Allah ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Nan ya hita masaka, irin alherin da bawan Allah nan kai Alhaji Lawal Dare. In ya isko ka kana da fatanya ka nan gehen ita masaka. Noma ake yi sosai. In ya isko ka kayan rajar da gonarka, sai ya ce ka yaka, sai ya cikin masaka da kai. Sai ya ce kana son aiki? Ya ce ni. Sai ya ce a bashi aiki. Ya ce wanga abu ya riƙa ka, in wanga kaka ta wuce kuma ka koma sai wata shekara. Amma wanga bari ka samu inda za ka sayi kuɗin taki ka sayi. Yanzu haka wasu zuri'a gidan ba su san wanga tarihi ba. Mu ke da tarihi saboda mu ke tare da uwayenmu, suna ba mu labarin irin gwagwarmaya da Lawal Dare a wannan ƙasa. Saboda sakamako ne Ubangiji ya yi, aka saka ma Lawal Dare a matsayin shi na uba na Dauda Lawal, ya zo ya kawo ɗan shi zai ƙara tusa abin da uban shi na alheri. Da haka wannan ɗan albarka ne yanzu, kuma cikin albarka zai bi wannan mulki. Mun san za mu ƙara mulki, amma za mu bar shi cikin mutane na so, ba cikin ana Allah wadai ba, kamar yadda sauran gwamnatoci shekara 24 sun tattara mutanensu, kullum abin da suka so su dai su anshi mulki a jiha, a ce su ne gwamnoni, babu wani shagon da suka abin nan tatsa sai dai wannan kayan gwamnati. To yau Allah ya tattara su, ya musu ritaya su duka. Maimakon su ce kai, akwai wani abu da muka yi ma Allah, mu koma ga Allah mu yi istighfari ya yaye mana laifukan mu. Sai suka koma suka je wannan kotu don su ƙara tona ma kansu asiri, a tabbatar da su ba suna yi don al'ummar jihar Zamfara, suna yi don kansu. Shi ba Dauda Lawal ya zo don ya yi don al'ummar jihar Zamfara, kuma yana neman goyon bayan su. Tun shekaran jiya wasu su suna ta azumi. Azumi wanga na Litinin Alhamis. Wasu masu yi, amma sai ga Asabar da aka ce Asabar ranar hutu ce ta Yahuda, Lahadi ranar menene ta Kiristoci. Wai ciki aka azumi, wai lalle a taya an shi abin da Allah ya yi, Allah ya ba da abin da ya yi ya ba wasu azamai. Ya ga wannan wani hukunci ne Ubangiji ya yi. Muna godiya ga wannan kotu, kuma sai muna adalci, kuma ko gaba aka je haka za a yi, ba za a sauya wannan abu ba. Gwamna ne wanda ya zan tauraro a Najeriya cikin jihohi 28 da aka yi zaɓe. Ba a taɓa zaɓen da mutane suka yi godiya, suka yi addu'a, suka ba da goyon baya ga wannan zaɓe irin zaɓen jihar Zamfara. Da haka duk wanda zai jaya da wannan, ba mu muka ba kanmu ba, Allah ya ba mu. Mu iyaka Allah ya ba mu muka dunguza. Shi kuma Allah shi zai ce ma ga mahita, kuma ya ba mu mahita, ya ba mu Dauda Lawal, kuma Allah so za a samu mahita, za a samu tabbaci tahiyar wannan gwamnati za ta gina al'ummar jihar Zamfara bisa turba mai kyau da yarda Allah.
Masha Allah, muna godiya.